Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Kuma muka ji cewa Prof ya yi magana cewa za mu yi bayani akan sallar janaza, wato sallar gawa da Hausa kenan ko?
Ne.
Sallar gawa wadda idan mutum ya mutu.
Haka ne.
Na farko shine yana da kyau mutane da dama su sani cewa fa idan mutum ya mutu ba kawai ana zuwa ba ne a tsaya akan gawan shi kamar yadda mutane da yawa suke. Idan liman ya ce Allahu Akbar, su ma su ce Allahu Akbar, shi kenan abin da wasu suke.
Haka nan ne.
Wasu kuma idan suka je su kan gawar, Allahu Akbar ɗin nan kawai idan liman ya faɗi, in ya ce Allahu Akbar, shi bai san wani abun da ake faɗi ba. Kuma wannan musulmi ne wanda shi ma sa akwai mutuwa a gaban shi.
Kwarai fa haka.
Kuma Prof, abin da zai baka mamaki shine a ya kamata a ce duk wani musulmi, tun da dai mataki na ƙarshe da kake da shi shine mutuwa. Wanda sanadiyar mutuwan kan nan shine duk wanda zai yi maka addu'a, wannan damar ne mutum zai yi amfani da shi wurin ya yi maka addu'a.
Sosai.
Da sai kuma aka samu matsala wannan gaba ɗin, mutane da dama ba su iya addu'ar da ake yi ba. To kaga kenan ba za ka samu wannan addu'ar ba. Shi yasa yana da kyau mutane su iya waɗannan abubuwan da ake faɗi lokacin sallar jana'iza. Idan ka san me ake faɗa a kabbara ta farko, kabbara ta biyu, ka san me ake faɗi, to wannan shine kai ma ka roƙa masa gafara. Amma mutane da yawa suna zama kan, suna tsayuwa kan gawan ne, amma ba su san me ake faɗa ba, ba san me ake faɗi akan gawan ba. Kawai suna zuwa ne kan gawan mutane. Idan suka hau kan gawan mutane, liman ya Allahu Akbar, su ma suka yi Allahu Akbar, shikenan, ba abin da suke. Wannan kuskure ne. Duk wanda yake son idan ya mutu a roƙa masa gafara, shi ma yana da kyau ya je shi ya koyi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanto. Idan kai yadda ba manzon Allah ya karantar ba, to wannan shi ma kuskure ce, wata matsala ne. Domin addini ana aiki ne da karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka na kabbarori guda huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, kamar yadda ce misla fa'alan nabi sallallahu alaihi wasallam arba'a takbirat, kabbarori, misalin kabbarori guda huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Summa ya qara'a al-fatiha, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta Fatiha. Ma'ana a kabbara, bayan yayi kabbarar harama, kabbara ta farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta menene? Yana karanta Fatiha, wanda ita Fatiha ta haɗa dukkan wata godiya ce cikinta, shine alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, ubangijin talikai. Kaga sai aka saka ta saboda yawan godiya. A nan wasu malamai suke ganin cewa ka zo aka roki Allah, yana da kyau ka yi masa godiya, saboda yin godiya shi yake kawo Allah madaukakin sarki ya amsa maka addu'o'inka. An fahimta ko? Yawa, saboda haka wannan shine na farko wanda mutum ya kamata ya yi shi. An gane kabbara ta farko. In kai kabbara ta farko, sai karanta Fatiha. Bayan ka karanta Fatiha, sai kai kuma wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai kuma yi ma annabi sallallahu alaihi wa sallam salati. Salatin nan wace iriyar salati ne? Ya annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da ita? Ita ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ita ce wadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar. Matukar koyi kake so ka yi da annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan salatin ita ya kamata. Kada mutum ya kuskure ya je shi wata salati ba wannan ba. Kabbara ta biyu, jama'a a kiyaye, bayan ka karanta Fatiha ka yi kabbara ta biyu, kada ka kuskura ka yi wata salati ba ta Ibrahimiya ba wadda annabi ya karantar. Kada ka kuskura ka yi haka, jama'a. Idan kai haka ka kyamaci na manzan Allah. Manzan Allah ya karantar da Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kamar da zamu zo zamu karanto su. An fahimta ko? Na'am. Sannan sai ce sun mai kabbiru salisa, sannan kabbara ta uku shi ne sai Allahumma gafirli. Kabbara ta uku wanda ya fara juya su ne ya kawo kabbara wanda yawanci ake yi ta na ƙarshe. Kabbara na huɗu shine addu'a, kabbara na uku shine addu'a wa shi mamaci wanda ya mutu din.
Kaga kenan zaka yi masa addu'a, zaka roƙa mai Allah, shine Allahumma ghfir lahu, Allah ka gafarta mishi, warhamhu, Allah ka tausaya mishi, wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa aghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqqihu min al khadaya kama yunqqa thawb al abyad min ad-danas wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi. An gane ko? Wa in kana indahu zawjatun yaqulu wa zawjan khairan min zawjihi, Allahumma adkhilhu aljannata wa adahu min azabil qabri wa min azabin nar wafsah lahu fi qabrihi wa nur lahu fihi, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tadillna ba'dahu waghfir lana wa lahu waghfir lana wa lahu, ka gafarta mana da mu da shi. Wannan ita ce full addu'an da akan yi ta wa mamaci. Idan ka zo ka Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afu anhu, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afu anhu wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa aghsilhu bil ma'i was salji wal barad. Kaga shine ka roƙa masa gafara, ka roƙa mai gafara, ka roƙa mai tausayi, ka roƙa mai Allah ya kyautata makwancinsa, ka roƙa mai Allah ya wanke shi da ruwa da raba da kankara da mai sanyi da mai duka, ka roƙa mai Allah ya wanke shi da shi, ka roƙa mai Allah ya kankare masa zunubansa, kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda ake wanke farin tufafi daga dauɗa. Wannan tufafi na misali da yake fari, sai aka ce yayi baki kirin da datti, da aka zo wanke shi kaga ya koma wannan haske din, to kaga ai an cire wannan datti din. Saboda haka shine wani qihu min khadaya, kama ka wanke shi daga zunubansa, kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda ake wanke farin tufafi daga dauɗa, sai ka kalli ya koma fari tas, wanda kafin haka kuma akwai dauɗa a jikin shi. An gane ko? Sannan an roƙa masa Allah ya canja masa gida mafi alkhairi akan wannan gidansa ta duniya din. An gane ko? Allah ya samar masa da wasu ahali mafiya alkhairi akan waɗannan alansan. Yana da mata, Allah ya bashi mata wadda take alkhairi akan wannan matarsa din. An gane ko? Na'am. Sannan kuma waɗannan addu'o'i za ka yi su, sannan sai ka yi kabbara na nawa. Wannan addu'a suna da tsayi, yana da kyau mutum ya je ya koye su a jere. Sai kabbara ta huɗu. Kabbara ta huɗu da za ka yi shine za ka yi addu'a ma shi mamaci, a afuwan, za ka yi addu'a ma sauran mutane na duniya, mutattu da rayayyu. Kamar misali, Allahumma ga hayy da matattunmu, alfil hayyitina wa mayyitina wa sagirina wa kabirina, da ƙananunmu da manyanmu, wa zakiri ke datar da mu. Saboda ita ma mace wannan addu'a da muka ce Allahumma ghafir lahu warhamhu, wannan yana da kyau kowa ya gane kalmar hu tana ishara ne akan cewa wannan akan namiji. A sallaci gawar, yana da kyau mutum ya san cewa wanda ake sallata ɗaya cikin biyu da aka samu cewa na ya ƙulu Allahumma ghfirha warhamha. Mace za a yi mata irin wannan addu'an ne kaf abubuwan da muka faɗa, bara ta kai Fatiha ta bi salati. Saboda haka shi ma wannan a daidai ne sallar farko. Kawai abin da zai bambanta, duk wurin da hu ya zo, ita kuma za a sa ha ne.
An gane ko? Ha laha mace ce, an gane ko? An Aishatu yadda da ita saboda mace ne. Ubangijin shi fataraka Adamu min rabbihi, kamar yake ubangijin shi ya takaita akan mutum. Allahumma ghafir fiha wa anha wa akrim nuzulaha wa wasi'a mudkhalaha wa ghsilha bil ma'i was salji wal. Ita kuma an zo wurin wa zaujan wa da aka ce wa ahlan khairan min ahlihi, ita kuma ahlan khairan min ahliha. An gane ko? Idan ita kuma tana da miji, shi ita kuma sai a ce wa zaujan khairan, wa zaujin khairan min zawjiha. An gane ko? Ita kuma wa zaujan khairan min zawjihi, shikenan da min zawjiha, mijinta mafi alkhairi akan wanda ita mace ce. An gane ko? Na'am. Sannan fa wa in kanu jama'atan, in kuma jama'a ce da yawa, al'umma ce da yawa, mutanen da suka mutu da yawa, ma'ana ba mutum ɗaya ba ne. Ƙala to sai a ce Allahumma gafir lahum, Allah ka gafarta musu su. Kaga yanzu hum wannan yana ishara ne akan su, kum ku gare su. Saboda haka Allahumma gafir lahum, Allahumma gafir lahum, Allah kai masa, Allahumma gafir lahum, Allah ka musu gafara, ka musu gafara. Musu waɗannan gafara ɗin. An gane ko? Sai ka yi musu waɗannan addu'a ɗin. Saboda haka waɗannan ƙa'idodin ba a saɓa su. Ƙa'idar yadda aka tabbatar maka su a musulunci islamically, ana yin amfani da waɗannan tsare-tsare ɗin ne. Saboda haka waɗannan kabbarori huɗu ɗin ba ana zuwa ba ne a tsaya ƙiƙam akan gawa ko a tsaya ba ne a kanta a yi a yi a tashi. Kawai ana yi mata waɗannan kabbarorin, kowace mataki sai a faɗi ga abin da ya dace a kabbara ta farko, kabbara ta biyu ga abin da ya dace, kabbara ta uku ga abin da ya dace. Wannan shine abin da ya kamata a dinga yi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka na ga kamar ko prof yana kai ko ya sauka. Saboda haka waɗannan matsaloli su ne matsaloli da ya kamata dama mu tattauna a kai, mutane da yawa su sanya ake yi. Sannan ana wadul yumna ala sadri, ana ɗaura hannun dama akan na hagu akan ƙirji, akan yi wannan. Kada ya zamo cewa ka ce wannan dan kaza ne ba za ka yi kaza ba, ma'ana dan sallah ne, dan sallan gawa ce ba za ka yi haka ba. An fahimta ko? Sannan sallah da ake da takalmi a wurin sallar jana'iza, yana da kyau ka duba kafafuwan takalman kan babu kazanta ko koyaya, ba ka je ka katako kazanta ba. Saboda haka ba iya sallar haka ba ce, ko sallah ce wanda za ka yi ta normal ibada, in dai takalmin ka babu kazanta a jikin shi za ka iya yin sallah. Ma'ana ba ka duba babu kashin wani abu a jiki, babu wani abu da ka je ka ɗebo na kazanta, to za ka iya ko goge shi. Wannan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah, salloli ma na bautar Ubangiji, ba wannan na sallar jana'iza ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ga nan ya kamata mu dakata prof insha Allah. Sai dai kamar da na san na tsananta
To insha Allah, alhamdulillah, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
akan wurin salatin, a wurin salatin Ibrahimiyya ɗin nan da nake cewa salatin Ibrahimiyya, kar wani ya ɗauka salatin Ibrahimiyya shine salatin Iyas, tunda an ce Ibrahim Iyas. A salatin Ibrahimiyya shine wannan salatin da aka yi ma Allah, ake roƙon Allah yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan salati din kamar yadda ya ma Annabi Ibrahim.
To haka ne, haka ne, gaskiya ne.
To shine aka saka mata salatin Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To wannan ita ce salatin gaskiya. Idan ka je ka ɗauko wata ta kuskure, to wannan da ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Matukar koyi kake so ka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to haka ya kamata ka tsaya kai. Insha Allah za mu dakata a nan. Abin da muka faɗi na kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Abin da muka faɗi na daidai, Allah ya haɗa mu a ladan shi. Muna fatan da mu da ku Allah ya haɗa mu a gidan aljanna a ranar da Allah zai karɓi rayuwarmu, kuma Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya sa muna daga cikin waɗanda za su shiga aljanna, ya saka daga cikin waɗanda za su yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya saka da alkhairi. Fura muna godiya.